Kenan tana jin ta saɓa Allah.
To, Na'am, wato waɗanda ya tabbata ko suka yi ikirari ko kuma ya zamanto wato sanin kowa da kowa ne, ba sa inkari akan cewar suna amfani da aljanu ne wajen yin magani ga masu aljanu, to ƙaurace musu shine yafi. Saboda ba a san irin yanayin alaƙa su da waɗannan aljanu ba, ba a san kuma abin da suke nema daga gare su ba su aljanu. A irin wannan zai iya buɗe ƙofar shirka, musamman ga waɗanda yake ba su da ilimin addini, ba su da ilimin tauhidi, ba su da ilimin aƙida. Za su iya zamiya su shiga cikin harkar bautar aljan ba tare da sun sani ba. Saboda haka ƙaurace ma irin waɗannan shine aula, domin a cikin abin da Allah ya sanya na hanyar samun magani ta hanyar ruƙya ta shari'a wadda shari'a ta yadda da ita, akwai wadatarwa da ba sai an je wajen waɗanda yake suke amfani da waɗanda suke da awar cewa suna da alaƙa da aljanu ba. Wannan ƙofa ce wacce take mai haɗari da za ta iya sanya mutane su ƙare da yin abubuwa waɗanda suke shari'a ba ta yadda da ita ba.
Ko da amfanin da mu'amalan da yake da su ba sa sa shi wani ya saɓa ma Allah da sauransu.
Wato al'aula mutum a toshe wannan ƙofar yayin da ka buɗe, don ba za ka san wadda ba ka san ba za ka san, tunda kai mai neman magani yaushe za ka je ka ce ya irin mu'amalar da kake, ba za ka san irin yanayin mu'amalar ba, ba tambayar su za ka yi ba. Amma ya gaya maka wani wadda ya sani, watakila akwai wata wadda ba zai gaya maka ba. Kuma ko wani lokaci in ma sun fara da shi akan mu'amala wadda take shari'a ta yadda da ita, ba lallai su tsaya nan ba, tunda su ba ma'asumai ba ne. Kuma ba a ƙarshe ko da aljanun suna da'awar cewa su musulman aljanu ne, a cikinsu babu masu sabo, a cikinsu akwai masu sabo wanda yake kuma za su iya taimaka ma juna akan sabo. Domin Allah ya hana mu wala ta'awanu alal ismi wal udwan, kada ku taimaka ma juna akan laifi da zalunci. Wannan umarni ga mutane hatta ga aljanu ma. Saboda haka mutane da suke taimaka ma juna da aljanu za su iya, aljanu za su iya taimaka musu akan sabo. Saboda haka barin toshe wannan ƙofar shine yafi. Haka dai malamanmu suka yi magana akan istikhdam, wato amfani da aljanu domin neman magani. Kan cewa wannan ƙofa ce da wato ake to da malamai suke cewa a toshe ta saboda saddu zari'a, saboda toshe kafar da za ta kai ya zuwa ga barna. Dan ba san iyakacin inda irin halakar da za ta iya kai mutane ba. Sau da yawa za ka ga mutane waɗansu sun zo sun ce suna amfani da rauhanai ne, sai ga kuma ba wani abu ba ne illa kawai shaidanu ne waɗanda za su ɗora su akan tafarki wanda yake ba daidai ba. Sai tafiya ta tafiya sannan za a gane.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.